Gabas ta Tsakiya ta tsinci kanta a cikin irin wani mummunan yanayi na faɗa gagarumin yaƙin da ba su taɓa ganin irin shi ba, sakamakon kisan shugaban siyasar ƙungiyar mayaƙan Gaza Ismail Haniyeh a ƙasar Iran, da kuma kisan ɗaya daga cikin manyan kwamandojin ƙungiyar mayaƙan Lebanon a birnin Beirut, wanda gabaki ɗaya hakan aikin Isra'ila ne. Kisan shugaban ƙungiyar mayaƙan Gaza shi ya fi girgiza yankin. Cikin bidiyon namu na yau za mu duba me ya kai shi Iran, ta ne aka kashe shi, me ya faru bayan kisan, wani irin mataki ne Iran da ƙungiyoyinta na yankin za su ɗauka, sannan me ƙasashen yamma za su yi a kai. A tsakanin sa'o'i 48 da suka gabata, mun hango irin wata wuta gagaruma da ke shirin ruruwa a Gabas ta Tsakiya. Isra'ila ta kai hari zuwa ƙasashe biyu a yankin duk a lokaci guda, Iran da Lebanon. Kuma gabaki da wannan hare-hare ta kai su ne zuwa manyan biranen ƙasashen biyu, Beirut a Lebanon, Tehran a Iran. A Beirut an imanin cewa harin ya kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojin ƙungiyar mayaƙan Lebanon, a Iran kuma harin ya kashe babban shugaban siyasar ƙungiyar mayaƙan Gaza Ismail Haniyeh. Hakika Isra'ila ta kunno wutar da Allah kaɗai ya san iya inda za ta ƙona. A shekaran jiya na kawo muku labarin cewa ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta kai hari zuwa wani yanki na Isra'ila da ake kira da Golan Heights, harin da ya kashe yara 12 a filin ƙwallo. A sakamakon wannan hari mun sa ran cewa Isra'ila za ta mai da martani, sai gashi ko mintuna 10 lafiyayyu ba a yi ba da na saki wannan bidiyo muka samu labarin cewa Isra'ila ta kai harin ramuwar gayya zuwa birnin Beirut. Sai dai harin da Isra'ila ta kai Iran ya zama na bazata ga mutane. An shirya wannan hari ne domin kashe Ismail Haniyeh, shugaban siyasar ƙungiyar mayaƙan Gaza. 'Yan sa'o'i kafin kisan nasa yana tare da shugabannin ƙasar Iran. Hasali ma ya je ƙasar ne domin halarta taron rantsar da sabon shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian. Ya gana da sabon shugaban ƙasar, sannan ya gana da shugaban kolin na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Daga baya aka hango shi a majalisar dokokin ƙasar yana ɗaukar hoto da mutane.
جمهوری اسلامی ایران.
Idan muka duba yadda Haniyeh ya sake jikinsa, ko shakka babu yana jin shi kamar a gida. Ko dama can ƙungiyar mayaƙan Gaza ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙawancen Iran a yankin. Gabaki ɗaya shugabannin ƙungiyoyin na ƙarƙashin kare Iran ne. Amma a wannan karan an biyo su har cikin gida an kashe shi akan idanunsu. Duk da irin tsaron da suke ba shi, kuma wani abu mamakin ma a cikin babban birnin ƙasar. Kamata a ce ko saurayi bai samu damar taɓa shi balantana wani makami. Ta maganar harin kuma har yanzu ban da wani cikakken bayani akai, ga dai iya abin da na sani. Harin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na dare agogon yankin. A daidai lokacin da Ismail Haniyeh yake kwance a masaukin da gwamnatin ƙasar ta tanadar masa a kudancin birnin Tehran. An kawo wannan hari ta sama, a tare da shi akwai masu gadin sa, harin ya haɗa ga baki ɗin su ya kashe. 'Yan mintuna kaɗan bayan samun labarin mutuwar tasa, ɗiyarsa ta cikinsa ita ta fara fitowa ta sanar da mutuwar tashi daga Gaza. Iran da ƙungiyar mayaƙan Gaza sun zargi Isra'ila da kai wannan hari, duk da cewa ba su fito sun ɗauki alhaki ba. Sun ɗauki alhakin wanda aka kai Lebanon. Amma abin da wasu ministocin Isra'ila suka ce dangane da mutuwar tasa ya isa ya zama shaida. Zan karanto muku abin da suka ga cewa. Wani ministan Isra'ila ya ce mutuwar Haniya ya samar da zaman lafiya ɗan kaɗan ga duniya. Wani ya ce tabbas maƙiyanka sai sun mutu ya Ubangiji. Wani ya ce ka kiyaye irin abin da kake wa kanka fata. Kazalika mazauna Isra'ila sun matuƙar murna da samun wannan labari.
Assassination of Haniyeh.
Ina ganin kisan Haniya labari ne mai daɗi, dama muna sa ran hakan ta faru. Ina fata Sinwar ya zama na gaba.
Hope Sinwar will be next.
I think it's good news. Both
Ina ganin labari ne mai daɗi kisan Haniya da kwamandan ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Wannan kyakkyawan labari ne ga Isra'ila.
Hezbollah yesterday. This is good news for Israel.
Bayan haka Isra'ila ta ce ba ta da wani shiri na kai hari a nan gaba, amma abin da ya faru a shekaran jiya ya sauya komai a Gabas ta Tsakiya. Ismail Haniyeh shi ke jagoranta tattaunawa tsagaita buɗe wuta a Gaza, a yanzu kuma an ɗura wannan tattaunawa a alburusai. Mafi mahimmanci shine irin martanin da Iran za ta yi, domin wannan tsokana ce a gurinsa, kamar an take 'yancin ƙasarsu ne. Da haka ya zama wajibi su mai da martani daidai gwargwado. A jiya shugaban ƙwallon ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya ba da saƙon gargaɗi da jan kunne zuwa ga Isra'ila. Kafafen yaɗa labarai na ƙasar su ne suka fitar da wannan saƙo nashi. Kasurguman masu laifin na 'yan sahayoniya, ayyukan su sun shirya musu filin karɓar mummunan hukunci, kuma mun ɗauki hakan a matsayin aikinmu domin ɗaukar fansar jinin da suka zubar a Iran. Iran ta ce sai fa ta ɗauki fansar kisan Haniye, amma kafin hakan za su ɗauki kwanaki 3 suna jimamin mutuwar tashi. Za a yi jana'izarsa a Tehran, daga nan za a wuce da shi Qatar domin binnewa. A jiya ɗaruruwan 'yan ƙasar ne suka fito kan titunan birnin Tehran domin nuna damuwarsu, inda suka yi ihu suna kiran mutuwa ta tabbata ga Isra'ila da Amurka.
الله أكبر الله أكبر أمريكا مرگ بر إسرائیل مرگ بر إسرائیل الله أكبر مرگ بر آمریکا مرگ بر آمریکا رهبر آزاده آماده.
Hakan ke nufin cewa ran Iraniyawa ya ɓaci.
Zai matuƙar wuya gwamnatin ƙasar ta bar wannan al'amari ya wuce ba tare da ta komai ba. Sauran kuma zai dogara ne akan irin martanin da za su. A yanzu daga baki da yankin yana cikin fargaba da taka tsantsan. Hankali ya fara tashi a wasu yankunan, musamman a yammacin gabar tekun Jordan. Falansiyan da ke zaune a yankin sun kira da gudanar da gagarumar zanga-zanga. Shugabannin ƙasashen duniya da na yankin hankalinsu ya tashi, su ma suna cikin fargaba. Sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken har yanzu yana nan kan tabbatar da tsagaita buɗe wuta a Gaza.
I've seen the reports.
Na samu rahotanni dangane da hakan, amma abin da zan iya faɗa a yanzu shine ina ganin babu wani abin da zai kawar da mu daga kaiwa ga tsagaita buɗe wuta.
As I said a moment ago, getting to the ceasefire.
Duk a lokaci guda, Rasha da China sun yi Allah wadai da wannan mummunan aiki na Isra'ila. Qatar, Jordan da Yemen sun soki Isra'ila. Yanzu abin da ya rage mu sani shine, shin Iran za ta tattara kawunan kungiyoyinta a yankin ne su farma Isra'ila, ko kuma za ta ɗauki komai a hannayenta? Isra'ila da ƙasashen yamma sun imanin cewa duk wani tashin hankali da zai faru a Gabas Tsakiya to laifin Iran ne, saboda wai ita ce yayar kowace ƙungiyar 'yan bindiga a yankin, yayin da sauran al'ummar duniya suke ganin akasin hakan. Tunda ake samun labarin tashin hankali a Gabas Tsakiya, ba a taɓa jin Iran ta kai hari Isra'ila ba, ko kuma gashi ta kashe wani babba na ƙasar. Kowane labari ya fito daga yankin, inda tashin hankali ne, in kuka bibiya yana da alaƙa da Isra'ila. Da haka muddin Yahudawa na zaune a Gabas Tsakiya, to fa babu su babu zaman lafiya. Yanzu gashi sun kashe Ismail Haniya a cikin ƙwaryar ƙasar Iran. Me za mu kira wannan? Yunkurin haɗa tashin hankali a Gabas Tsakiya ko kuma kwantar da hankali? Bayan rasuwar tasa, sabon shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya wallafa wannan hoto a shafinsa na Twitter. Hoto ne da aka ɗauke shi shi da Haniye. A cikin wannan hoto an gansa sun ɗaga 'yan yatsu guda biyu wanda ke nuna alamar nasara. A yanzu kuma ya ce shi zai ɗauke shi a kafaɗarsa zuwa kabari. Ya wallafa wannan hoto ne domin nuna jimamin mutuwar tashi. Sabon shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian a da ana mai kallon wanda zai sauya al'amura a Iran. A lokacin yaƙin neman zaɓen sa ya alƙawarin cewa zai gyara alaƙar da ke tsakaninsa da ƙasashen makwabta da ma ƙasashen yamma. Amma kuma idan muka duba wani sharhi da ya ajiye a shafinsa na Twitter, za mu ga cewa komai ya sha bamban. Ran karanto muku fasarar abin da ya wallafa. Ya ce alaƙar ƙasashen Iran da Falastina za ta ƙara ƙarfi fiye da da. Kazalika ɓangaren nuna tirjiya da tsaro zai ƙara ƙarfi fiye da da. Jamhuriyar Musuluncin Iran za ta kare 'yancinta a matsayinta na ƙasa, tare da tabbatar da cewa 'yan mamaya, 'yan ta'adda sun yi dana sanin munanan ayyukansu da suka yi na tsoro. Wannan shine abin da Pezeshkian ya ce. Kwata-kwata wannan furici san bai kama da na wanda yake da burin kawo sauyi a ƙasar Iran ɗin ba, kamar yana barazana ne ga abokan gaba. Ta ɓangaren shugaban kolin ƙasar kuma Ayatollah Ali Khamenei, shi ma ya shirya kala-kala a shafinsa na Twitter har da Turanci domin ya isa zuwa inda ake so. Zan karanto muku abin da ya ce shi ma. Ɗaya daga cikin sharhin nasa ya ce masu laifi 'yan ta'adda, gwamnatin Sahayoniya ta kashe babban bako a cikin ƙasar mu, da aka su shirya fuskantar mummunan hukunci. Wani daga cikin sharhin nasa kuma ya ce mummunan al'amarin da ya faru a cikin Jamhuriyar Musuluncin Iran, aikinmu ne mu ɗauki fansa. Kamar na faɗa muku a baya, Iran ta ɗora laifin kisan Haniya akan Isra'ila duk da cewa ba su fito sun ɗauki alhaki ba, amma wannan ba damuwarsu ba ne, kamar da kuka ji sai sun ɗauki fansa. Sannan ka kuma ta cewa ko da ma babu kisan Ismail Haniya, ko da Isra'ila ta ba da cikakken shaida cewa ba ita ta kashe shi ba, akwai magana harin da suka kai Lebanon. A ranar Litinin Iran ta fitar da saƙon gargaɗi da jan kunne zuwa ga Isra'ila. Sabon shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya ce dan Isra'ila ta sake ta kai hari Lebanon, to fa mummunan sakamako ne zai biyo baya. Hare-haren da suke kaiwa tsakanin iyakarsu ba da musu ba ne, saboda nan guri ya riga da ya zama filin daga. Amma kada suke su kai hari cikin ƙwaryar Lebanon, wato Beirut. Abun mamaki, 'yan sa'o'i kaɗan bayan wannan sanarwa suka kai wannan hari, suka tsallake jan layin da Iran ɗin ta shata musu. Sannan suka ƙara da kashe babban bako a cikin ƙasar su akan idanunsu. Babu ta yadda za Iran ta bi wannan al'amari ya wuce haka nan kawai ba tare da ta komai akai ba, wanda ya samar da tambayar ta ne za su ɗauki fansar. Bara mu duba manya-manyan tashe-tashen hankulan da suka faru tsakanin Iran ɗin da Isra'ila a baya. A farkon watan Afrilun wannan shekara, Isra'ila ta kai hari ofishin jakadancin Iran a birnin Damascus da ke Siriya. A wannan hari sun kashe musu mutane 16, a ciki har da manyan kwamandojin sojin su guda biyu. Kuma dama can doka ta tanada duk wani hari kan ofishin jakadanci kamar an kai hari ne kai tsaye zuwa ƙasa. Wannan shine karo na farko da Isra'ila ta kai wa Iran hari kai tsaye. Don haka babu ta yadda za a yi su bar hakan ya wuce ba tare da sun yi komai ba. Da Iran ta so, za ta iya kaddamar da gagarumin yaƙi kan Isra'ila a wannan lokaci. Da suka tashi sai suka zaɓi kai harin lokaci guda a matsayin martani. Sannan ku duba kaso 99 na rokokin da Iran ɗin ta harba wa Isra'ila da an samu harbo su, wannan aikin Amurka, Isra'ila, Jordan da Birtaniya ne. Kuma sun yi nasarar yin hakan ne saboda sai da Iran ta gaya musu cewa za ta kai harin. Wannan ya ba su lokacin shiryawa. Amma me yasa Iran ta yi hakan? Saboda ba ta son wannan al'amari ya zama gagarumin tashin hankali. Kuma ta kai wannan har ne ma kawai saboda tana so ta faranta al'ummata da waɗanda ke goyon bayansa a faɗin duniya da bayan haka ba ta da wani shiri na tsintar kanta a cikin gagarumin yaƙin kai tsaye da Isra'ila. Shi yasa ta sanar kafin ta kai harin, wanda ya nuna kyakkyawar alamar kamewa. Amma shin a wannan karan Iran za ta kame kuwa? Saboda kai hari kan ofishin jakadanci wani abu ne na daban. Sannan kashe muhimmin bako a cikin ƙwaryar ƙasar a babban birnin ƙasar ku akan idanunku shi ma wani abu ne na daban. An kashe Ismail Haniya 'yan sa'o'i bayan ganawarsa da manyan shugabannin ƙasar Iran.
Khamenei da Pezeshkian. Wanda kamar wani sako ne da ke nuna mana cewa shugabancin ƙasar Iran ba shi da tsaro, balantana babban birnin su, balantana ma kashe wani a cikin ƙasar su. Harin da Isra'il ta kai Beirut kuma ya nuna mana cewa sun yi kunnen uwar shegu daga gaɗin Iran ɗin, tare da yin watsi da riskin faɗa gagarumin yaƙin kai tsaye da ƙungiyar mayaƙan Lebanon da Iran. Alamu suna cewa Isra'ila kwata-kwata bata damu ba. Yaƙi abincinta ne shi ta ci da girma. Wannan al'amari ya matuƙar ɓata Iran da ƙungiyar mayaƙan Lebanon rai. Idan har Iran ta bar wannan abu ya wuce haka nan kawai ba tare da ta yi komai akai ba, za ta rasa martabarta. Sauran ƙungiyoyin ƙawancenta na yankin kamar Syria, Yemen, Gaza za su daina dogaro da ita. Hakika tana cikin wata irin ƙawanya. Shin za ta mai da martani ne ko kuma za ta haƙura? Za mu samu amsar wannan tambaya nan ba da jimawa ba. Wanda ya kama kan tambayan mu ta ƙarshe, shin me ƙasashen yamma za su yi a kai? Za su ci gaba da goyon bayanta ne suna bata makamai, ko kuma za su matse mata lamba ta daina abin da take yi? Hakika dai tun ba a je da nisa ba sun fara faɗar abin da suka saba. Suna goyon bayan 'yancin Isra'ila take da shi na kare kanta, amma kuma ba sa son babban yaƙi a yankin. Wannan ita ce manufar ƙasashen yamma a Gabas ta Tsakiya. Manufar tasu kuma na da wasu matsaloli guda biyu. Farko dai tana canjawa ne bisa la'akari da abin da ke faruwa a cikin gida. Mu ɗauki Amurka a matsayin misali. Washington ta jima tana matse Isra'ila lamba, sun sha gaya wa Netanyahu cewa kada ya sake ya kai hari, amma da ƙarshe ya kunnen uwar shegu da su ya kai harin. Kamata a ce kowace ƙasa ce aka mata wannan abu ta jawo shi. To Washington a maimakon hakan sai ta riga goya masa baya bayan ya kai harin. Mu duba wani hari na Beirut, kafin a kai shi sai da Washington ta gaya ma Netanyahu cewa kada ya sake tsokano faɗa. Yanzu kuma bayan ya kai harin sun dawo suna goyon bayan shi.
Don't want to see the conflict escalate.
Ba ma son yaɗuwar tashin hankali, wannan yana ɗaya daga cikin muhimman manufofin mu tun daga ranar farko 7 ga watan Oktoba.
From October 7th on.
Israel has a right to
Isra'ila na da 'yancin kare kanta kuma ina goyon bayan tsaron su. Kawai dai abin da muka sani shine Isra'ila na da 'yancin kare kanta daga 'yan ta'adda wanda su ne mayaƙan Lebanon.
Israel. What we know in particular is yes, it has a right to defend itself against the terrorist organization.
Shin me hakan yake nufi? Amsa ita ce siyasar cikin gida. Yahudawa suke da kaso 2.4 cikin 100 na al'ummar ƙasar Amurka. Gashi suna da ƙarfi sosai. Tun daga shekarar 1930 suke zaɓar jam'iyyar Democrat. Yanzu kuma abubuwa sun canja, ku duba zaɓen da ya faru a ƙasar a shekarar 2020. Kaso 1 cikin 3 na Yahudawan ƙasar ne suka zaɓi Donald Trump ɗin jam'iyyar Republicans. Shi yasa yanzu Kamala Harris ta yi matuƙar damuwa. Trump zai iya mage ta idan har bata iya sake sayo zukatan Yahudawan ba. Wannan ita ce matsalar farko na manufofin ƙasashen yamma. Na biyu kuma shine rashin alƙibla, ba su da alƙibla. Hakika kalaman na da matuƙar muhimmanci a siyasar duniya, amma ya kamata a ce idan sun faɗa su yi amfani da shi. A nan bara mu ɗauki ƙasar Jamus a matsayin misali. Sun yi matuƙar damuwa da tashin hankalin da ke faruwa a Gabas Tsakiya a yanzu haka. Berlin ta yi kira da kowa ya haƙuri ya kame. Muna kira ga dukkan 'yan wasan su kame iya kamewa. Matakin mayar da mummunan martani ba mataki ba ne mai kyau. Abin da ya fi muhimmanci a nan shine kowa ya sha ruwan sanyi tare da yin martani na ruwan sanyi.
Zu reagieren.
Kuma wai wannan ita ce Jamus da ke baiwa Isra'ila makami. Kaso 25 na makaman da Isra'ila ke amfani da su a yaƙe-yaƙen da take sun fito ne daga Jamus. Hakan yasa Jamus ta zama ta biyu a fannin baiwa Isra'ila da makamai bayan Amurka. Wannan wani irin hali ne? Su baiwa Isra'ila makami daga baya kuma su gaya mata wai kada ta yi amfani da shi. Wanda hanya mafi sauƙi na dakatar da su shine daina ba su makaman gabaki ɗaya. Kamar a ce kai ne kana da ƙaramin yaro a cikin gida, kana siyo masa fenti na zane-zane. Shi kuma idan ya tashi ya ringa shafa maka wannan fenti a jikin bango, kana da zaɓi biyu: ko ka daina siyo masa fentin idan ya ƙare, ko kuma ka gaya masa ya daina shafa maka fenti a jikin bango. Ƙasashen yamma sun ɗauki zaɓi na biyu, su ba su daina siyo fentin wa yaron ba, sai dai su gaya masa ya daina amfani da shi. Suna baiwa Isra'ila makamai, daga baya su ringa gaya mata cewa ta daina kai har-hare. A haka haka ku duba ku ga inda abin ya kawo mu. An kashe Falasɗinawa sama da 40,000 a Gaza. Wasu sun makale ƙarƙashin baraguzai. Kwanan na ga wani bidiyo ana tattara ƙwarangwal ɗin waɗanda ba a binne ba ana binne su. Gaza ta zama filin Allah, yanzu kuma an kai ga Isra'ila tana kai hari cikin ƙwaryar Iran da Lebanon. Wannan shi ake kira da manufar banza da wofi. Yanzu kuma mai ƙasashen yamma za su yi domin su sauya hakan? Hakika dai kusan komai ya dogara ne da ƙasar Amurka. Kamala Harris na da zaɓe a gabanta. Joe Biden ba zai iya yin komai ba da zai kawo mata cikas. Amma kuma abubuwa za su iya canjawa bayan zaɓen. Ku duba ku ga abin da ya faru a ƙasar Burtaniya. Jam'iyyar Labour Party da ke mulki a yanzu a baya ta kasance mai suka Isra'ila da Netanyahu. A lokacin yaƙin neman zaɓe ta alƙawarin cewa za ta ci gaba da goya wa Isra'ila baya. Hakan yasa suka rasa ƙuri'un musulman ƙasar. Amma kuma bayan zaɓen fa abubuwa sun sauya. Gwamnatin Birtaniya ta baya ta kasance mai kalubalantar kotun ICJ akan hukunci take shirin yankewa na kama Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Yanzu kuma sabon Prime Minister ƙasar da ya ci zaɓe sai ya sauke wannan kalubalanta, sannan ya dakatar da baiwa Isra'ila wasu makaman. Kun ga zaɓe ya sauya abubuwa kenan. Da haka irin hakan za ta iya faruwa a Amurka. Yanzu dai ya rage mu jira mu gani shin ina ne za ta faɗa. Za a ci gaba da baiwa Isra'ila makamai ne ko kuma za a kawo ƙarshen abubuwan gabaki ɗaya? Wannan ya rage mu jira mu gani idan an buga an tashi. Sannan hakan ya nuna mana wani abu guda. Kada ka taɓa sa ran cewa ƙasashen yamma za su faranta maka rai na har abada. Idan ka biye musu za su jefa ka kwata. Gobe kuma su dawo bayan ka su haɗi da masu maka dariya suna maka dariya su ma. Yau tana faruwa ne a yammacin Asiya. Ba mu san inda za ta faɗa ba gobe.
To masu kallon, duka duka da yana kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta ku mana follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.